Zamanto duk mutumin da ya san Abuja ya san akwai hanyoyi mabambanta wanda bayan sallar isha'i kusan kace mace tsirara ne kawai ba za ta tafi ba, ya zama ba riga ba wando a jikinta, amma kusan yadda ka san tsiraran haka suke. Wannan ba cin zarafin 'ya'ya mata ba ne. A nan garin zan faɗa kuma zan faɗi hanyoyin. Idan a cikin garin Kaduna kake, in ka bi ta bayan Murtala Square wajen Maharaja wanda zai kai ka wajen majalisa, ka dawo wannan titin a nan fa tukunna a fara ta nan, daga nan kan Murtala Square junction din da zai kai ka majalisa, ya je zagayo da kai ta nan hannun da nan hannun. A nan garin Kaduna bayan isha'i mata na zuwa su je su tsaya gurin suna jiran wanda zai ɗauke su. Idan ka taho nan wajejen aka yi zamanto duk mutumin da ya san abu.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A jama'a, mun jima muna faɗakar da al'umma game da wannan bawan Allah da kuma ɓarnar da yake yi a cikin al'umma da sunan da'awa. Wannan mutum wanda gaskiya ɓarnar da yake yi kuma da riga ta malinta da riga ta karantarwa tana da yawa a cikin al'umma. Mun jima muna tsokaci akan cewa mutumin nan, wato gaskiya idan ana zancen karatu ne, mutumin nan bai da alaƙa da karantarwa ko ilimi. Amma duk ku ajiye duk wani abu da muka taɓa faɗa akan wannan mutum, ku ajiye a gefe, ku saurari wannan jawabin da yake yi. Ku saurari wannan jawabin da yake yi, yana kwatancen inda ake samun mata tsirara. Yana kwatance a social media da sunan titina. Yana faɗin sunan titunan da idan ka je za ka samu mata tsirara kuma za ka ɗauke su ka yi fasikanci da su. Yana bin gari-gari, ya fara da Abuja ya dawo Kaduna, Kaduna ma ya kama sunan tituna. Yana faɗin a wanne gefe, a wanne hannu za ka samu matan suna tsaye tsirara suna jiran wanda zai ɗauke su don fasikanci da su. Wai wannan malami ne mai karantarwa yake ba da cikakken adireshi, yake ba da cikakken adireshi a social media na guraben da ake fasikanci, inda ake samun karuwai ake iskanci. Wai malami ne yake faɗin wannan kwatancen a social media, wai a matsayin da'awa yake yi. Idan ka tambaye shi, wai yana ganin wai wannan da'awa ce yake yi, wai wannan faɗakarwa ce. Yanzu irin waɗannan bayanai har waɗanda suka ƙunshi bayanin adireshi, adireshin inda ake samun mata tsirara, a titunan da ake samun karuwai, adireshin, in dai wannan za a yi a matsayin faɗakarwa, to wallahi in dai ba ofishin Hizba ka je ta Kaduna ko jihar Kano ko dai inda ka ga wannan abu yana faruwa, in dai ba ofishin Hizba ka je don gaya musu don su kai farmaki don kama waɗannan karuwai da 'yan iska da hana wannan munkari da ake yi a wurin, babu yanda za a yi kwatancen gidajen zina ko titunan da ake zina ya zama da'awa. Dan Allah jama'a, ina haɗa ku da girman Allah, da waɗanda suke tare da waɗannan mutumin da waɗanda ba sa tare da shi, ina haɗa ku da girman Allah. Dan Allah, kun yadda cewa wannan hanya ce ta hana munkari faruwa a cikin al'umma? A ce ya ɗauko adireshi na titunan da ake iskanci da fasikanci, titunan da ake zinace-zinace, titunan da ake samun mata tsirara, yana faɗin sunan titunan, yana faɗin wacce kwana daidai ina ne, ya daidai in ka zo daidai waje kaza, in kai kwana waje kaza, hannunka na dama akwai karuwai a tsaye, hannunka na hagu ma akwai karuwai tsirara suna jiran wanda zai ɗauke su. Saboda Allah, idan wannan bawan Allah yana da hankali, wannan bayanin zai zama annahyu anil munkar? Wannan bayani a social media, Kwatance kake bawa 'yan iska na inda ake samun karuwai, ko kuma kana annahyu anil munkar ne? Ka kawo cikakken adireshi na inda za a samu mata tsirara a matsayin wai kana hana abin ne? Kana hana munkari ne? Kana hana faruwar abin ne? Dan Allah, dan Allah jama'a, dan girman Allah, kun taɓa ganin rashin hankali da rashin lissafi irin na wannan mutum? Saboda Allah, saboda Allah, ya za a yi wannan ya taɓa zama wai annahyu anil munkar? Ku saurara ku ji abin da yake cewa. Ku ji da adireshi sosai, yana ba da adireshi sosai. In ka je daidai kaza, in ka je daidai saitin kaza, a titi na kaza, a gari kaza, a nan ne ake samun mata tsirara. Wannan shine subhanallahi alazim. Barin gaya maka gaskiya, na rantse ma da Allah, zaka fada cikin faɗin Allah subhanahu wataala: innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Wallahi tallahi kana da rabo cikin wannan ayar. Wanne irin wa'azi ne kana kwatancen inda ake zina? Wanne irin wa'azi ne kake wa al'umma kana kwatancen titunan da ake samun mata tsirara? Wai zai faɗi ina ne, kana faɗin sunan garin, kana faɗin kwatancen. Yanzu wannan ka saki wannan magana a social media, kana ganin duk wanda ya bi wannan adireshi naka ya samo waɗannan mata tsirara, ya yi saɓan Allah da su da adireshin da ka bayar a social media, kana ganin baka da wani kamasho? Kana ganin baka cikin waɗanda suka yi wa waɗannan karuwai talla? Kana ganin baka yi wa karuwan tallan ina ake samun su ba, a waɗanne tituna suke tsayawa? Kuma waɗannan jawaban naka kana ganin za su ƙara kwastoma ne ko za su rage musu kwastoma? Bari ku ji.
Haka ya zamanto duk mutumin da ya san Abuja ya san akwai hanyoyi mabambanta wanda bayan sallar isha'i kusan kati mace tsirara ne kawai ba za ta tafi ba, ya zama ba riga ba wando a jikinta, amma kusan yadda ka san tsiraran haka suke. Wannan
Har yana faɗin lokacin da ake samun su bayan sallar isha'i, wato ka san lokacin da zaka taho, kada ka taho lokacin da ba za ka same su ba. Kana kwatancen inda ake zina. Yanzu wannan sunansa wa'azi? Yanzu a social media zaka dinga faɗin kwatancen daidai inda lokaci da wuri na inda za a samu mata tsirara a titi.
Ba cin zarafin 'ya'ya mata ba ne. A nan garin zan faɗa kuma zan faɗi hanyoyin. Idan a cikin
A nan garin zai faɗa kuma zai faɗi hanyoyin. Wannan zaka je ka gaya wa wanda abin ya shafa ne. Malam Asadu, za ka yi sallama ne abin nan hukumar Hizba ta jihar Kaduna, ka ce musu ga rahoto kana da shi a titi kaza da kwana kaza da daidai ran about kaza, kana da rahoto, kana da masaniyar cewa ana yin abu kaza da abu kaza na saɓan Allah. Ka ce ka gano, kana da rahoto, gashi ka kawo wa Hizba. Amma zuwa ka faɗi cikakken adireshin inda ake samun mata tsirara a social media, kana ganin baka taimaka wa wasu 'yan iska ko ka fitini wasu matasa da gaya musu daidai wanda bai sani ba fa? Wallahi tallahi akwai wanda suke zaune a Kaduna ba su san waɗannan wurare da kake faɗa cewa akwai mata tsirara a bakin titi ba. Amma kaga yanzu ka zo ka ba da cikakken adireshi, da haka duk wanda ya bi wannan adireshi naka ya aikata wannan zunubi, ya je ya yi wannan fasikanci, to ina tabbatar maka za ka samu kamasho, saboda kai ka taimaka masa da cikakken adireshi.
Ɗan Kaduna kake, in ka bi ta bayan Murtala Square wajen Maharaja wanda zai kai ka wajen majalisa, ka dawo wannan titin a nan tukunna a fara ta nan, daga nan kan Murtala Square junction ɗin da zai kai ka majalisa, ya je zagayo da kai ta nan hannun da nan hannun a nan garin Kaduna.
To, ni dai wallahi tallahi ban taɓa ganin gaula irin wannan da sunan wa'azi ba. Yana ba wa fasikai cikakken adireshin ina ake samun karuwai, Ina ake samun mata tsirara, wai da sunan wai wa'azi ne wannan. Daidai wane ne Murtala Square, in kai kwana roundabout, daidai titi kaza, da hannunka na dama da na hagu. Yana ba da cikakken adireshin ya za a yi a samo tsinannu karuwai waɗanda suke tsirara a tituna, suna wato tallan fasikanci da zina akan titi. Kuma wai wannan wai malami ne mai hankali? Saboda Allah jama'a, saboda Allah jama'a, wannan bai isa a duba hankalin mutumin nan ba, saboda Allah. Yanzu wannan kun taɓa ganin wauta da rashin hankali? Kun taɓa ganin wauta da rashin hankali da sunan wa'azi irin na wannan mutum? Dan Allah, wa ya taɓa ganin irin wannan? Kana kwatanta wa mutane titina na zina, kana gaya musu a hannu da hannunka na dama da na hagu duk akwai karuwai tsaye tsirara. Hannunka na hagu da na dama duk akwai karuwai tsaye. Yanzu wannan wa'azi ne? Cikakken adireshi, full address haka kana bayarwa, wannan wa'azi ne? Yanzu wannan wa'azi kake wa al'umma ko kana taimakawa fasikai, kana taimaka musu da adireshin inda ake iskanci? Wanda bai san inda ake yi ba, ga adireshin nan a bakin Asadu. Jama'a, wannan bawan Allah ya kamata wato mutane su fahimta, mutumin nan wato gaskiya bai da cikakken hankali, gaula ne sosai, gaɓo ne na gaske. Ni dai a faɗin Najeriya ban taɓa ganin ma wanda ya taɓa yin irin wannan ba. Zaka ji masu ba da labarin zinan ma suna cewa a wata unguwa kaza da kaza ya faru. Zaka ga sun sakaye unguwar da adireshin abin da ya faru ɗin. In dai sun san abu ne mara kyau kuma suna magana ne public a social media, to za su sakaya adireshin ko ina ne abin ya faru ko ina ake yin saɓan Allah ɗin, za su sakaya adireshin a social media, ba za su faɗa ba. Amma dai idan faɗakarwa ce kawai suke yi, za su ce ana saɓan Allah a kaza da kaza, don haka jama'a a daina. Sai zamana wato sun dai hana wato aikata abin da ake ko sun faɗi cewa ana yin waɗannan laifuka. Amma ka kawo cikakken adireshin ina ne ake iskanci, ina ne ake zina, ka kawo cikakken adireshi ka faɗa a social media, kuma wai da sunan wa'azi. Wannan ba ƙaramin rashin lissafi ba ne, ba ƙaramin rashin hankali ba ne, Asadu. Wannan ba ƙaramin wauta ba ce. Mun jima muna bayani, wannan abu ne ƙanƙani a wajen shi. Wannan abin nan ɗin abu ne ƙanƙani ya yi. Akwai manya-manyan abubuwa waɗanda sun wuce wannan, amma na kawo wannan ne a matsayin abin da mutane duka za su fahimta, a matsayin abin da kowa zai iya fahimta. Kana ba wa mutane adireshi na wuraren fasikanci da sunan wa'azi, kana faɗin bayanai a public social media, kana faɗin titunan da ake samun 'yan iska, karuwai tsirara, mata tsirara suna tsaye, kana faɗin titunan, kana faɗin lokacin da suke fitowa, kuma wai saboda rashin lissafin aka tambaye ka wai wa'azi kake yi, wai wa'azi kake yi, bayan ka gama yawa mutane cikakken adireshin ina ne wato za su samu wannan iskanci. Duk wanda ya bi wannan adireshi naka ya samo wannan laifi ya aikata shi, kana tunanin baka da rabo, baka da wani kamasho, baka da wani kamasho? Wannan irin rashin lissafi ne wannan, wannan irin rashin.